A cikin Yahudawa waɗanda suke karanta littafinsu ta yadda ya dace, wannan kuma zai koro su zuwa musulunci. وجعلها الزجاج ها هنا للاستقامة، وقال تقديره ذو طريقة واحدة فتترك الإضمار. نعم، ban ji ba. Na'am, fataraka ba. Eh. Na'am. وجعلها الزجاج ها هنا للاستقامة، amma a nan saboda a samu istiqama ne. Wa qala taqdiruhu, ya ce abin da takdirin zai ba da zu tariqatin wahidatin, ma'ana wanda yake da hanya ƙwaya ɗaya. Fataraka al-idmar, sai ya bar me sakayawa. Thumma intaqala ila lafzatin, sannan kuma ya ciro zuwa ga lafazi wanda yake mai ummi, wa dalalatul kalimati, thumma ila al-kalimati al-imam. Kusan duk cikin mushtaq da ɗaya ne, a gane ko? Umma, ummi, a gane ko? Da kuma me da imama, duk cikin mushtaq, cikin kalma ɗaya ne ake fitarwa. A ce wannan jagora, wannan jama'a, wannan me shine wato limam. Wa dalalatu hada kuma abin take nuna, thumma ila kalimatil umm bi ma'ana al-qasd, kaga al-umm kuma zai ba da ma'anan qasd. Wa khatama al-maddata bil hadisi an harfi amma. To in ka biya gurin zaka samu ya karkare zancen sa ne akan abin da ya shafi umman, a gane ko? Eh, ya karkare a umman. Wa fi kulli dhalika lam yata'arrad li siyaq al-ayat, duk da haka bai kai ya bujuro maganar tasa ba zuwa ga siyakin magana allati istaqdimat fiha kalimatu umma, wanda aka yi amfani da kalmar umma ba. Wa inna ma ta'arrada laha fi mawatiniha, kawai a guraren da ya same ta dai yayi bayanan su. Walam yafsil al-qawl, bai filla filla ba, fi anasir takwin dalalati hadhihi al-lafza, wanda yake ɗauke da wata ainihin unsur, wato tushe ginshikin waɗannan lafazan ba, wala maqumatun wala muqawwimatun istimrariha wa dauriha. Ina ta guje-guje ne saboda mu samu mu kai. Na'am, okay, za a ɗora na ƙarshe? Eh, za a ɗora yanzu? Okay, to shi kenan. Na'am. وفي كل ذلك لم يتعرض لسياق الآيات التي استخدمت فيها كلمة أمة، وإنما تعرض كوي يبجرون لها قريت في مواطنها. من كرنت وأنكو. وقارن ذلك بما كتبه الدكتور أحمد حسن فرهات. Wannan doktor ɗin abin da ya rubuta sai ya gwara da shi haula mustalahil umma, akan in an ce al'umma me ake nufi, wa dalalataha, da kuma abin da take nufi ko abin take nuni, al-lughawiyya, abin da ya shafi yare, wal fikriyya, da kuma tunani, wal shar'iyya, da kuma shari'a. Shi yasa muke cewa kowane guri in ka shigo dole zaka fahimci menene ake nufi da abu kaza. An fahimci wannan? Yawa. Yanzu misali idan mun ce an-nazafa, me kenan ake nufi? Eh? Tsafta, da Hausa tsafta ko? Yawa, an-nazafa tsafta. Tsafta kala-kala ne. Alwala tsafta ne? Kun yarda? To kan takarya fa? Kan takarya. Ba ku san wannan ba? Tsaka sami fa? A ya kamata an ɗan zubo ni ma ko? A ina nan zuwa dai, ina zuwa. Sai ku gaya min kan takarya da saka tsami da kwaskwarima duka tsafta ne daban-daban.
Eh, Fulani ne za su san kanta karya. Don matan Fulani su ne suke yin wannan kafin su shigo gari. Kaga tsafta ne, amma kowanne yau a mala ya ɗauko. An fahimta? To saboda haka kaga addu'a, me ake nufi da addu'a? Addu'a ake nufi. Amma ka san sallah da kanta ana ce mata me? Addu'a. Kaga lugatan wani abu ne, shar'iyyatan wani abu ne, ko kuma ce istilahan wani abu ne daban. Saboda haka kowane abu in baka bi shi ta istilahinsa ba, za a samu matsala. Mala, ya za ka yi? A zan yi tsafta ne. Saboda me? Ce zan yi sallah, shi yasa zan yi tsafta. Yayi daidai? Amma ka ce zan yi alwala, a Hausar maka ga ashe tana da gurbi. Al-matlab ath-thani, al-lawn ath-thani. Za mu iya shiga yau. Na'am. Min at-tafsir al-mawdu'i, tahdid al-mawdu'i, ma يلحظ الباحث تعرض القرآن الكريم له بأساليب متنوعة في الأرض والتحليل والمناقشة والتعليق. تحديد الموضوع، sakankancin maudu'i, iyakance maudu'i, ma yalhazul bahisu, abin da shi mai bincike zai kula, wanda ta'arrada al-Qur'an al-Karim lahu, Qur'ani yayo ta gefensa, bi asalibin, bisa ga wato salo, mutanawwi'a, daban-daban, fil ardi, wajen bujuro da shi, wa tahlili, da kuma yin filla filla, wal munaqasha, da kuma yi masa munakasha, ma'ana yin wato neman dalili da bayani, wa taliki, da kuma comment akai, ma'ana wani abin da yayi taliki. An gane wannan satar din? Wa yatatabba'u al-mawdu'a min khilali suwar al-Qur'an al-Karim. In ya tashi wannan launin, zai dinga bin gurare da suke da wannan darasin da yake so ya gabatar a cikin surorin Alkur'ani mai girma. Wa yastakhrijul ayat, zai fitar da ayoyi, allati tanawalat al-mawdu'a, ayoyi da suka taba wannan mawdu'in, sai ya jero su ya kawo su. Wa ba'da jami'a, bayan ya tattaro su, wal ihatati bi tafsiriha, bayan ya fahimci fassararta, yuhawilu al-bahis, to shi mai bincike zai yi ƙoƙari, istinbat al-anasir al-mawdu', saboda ya ciro gaba-gaba na wannan mawdu'i, min khilal al-ayat al-karima, sagarta wannan ayoyi masu girma. Bayan sakhu baina anasiri, sai ya jera ya juro sakankanin waɗannan ɓangarorin aya. Wa yuqaddimu lahu bi muqaddimatin, sai ya gabatar masa da wata muqaddima haula usulubil Qur'an al-Karim, dangane da usulubin Alqur'ani mai girma, fi ardi afkaril mawdu', wajen bujuro da abin da ake tunani ga wannan mawdu'i. Ma'ana sai ya gano wata kalma a cikin wannan maqta na ayoyin ko majmu'u na wannan ayoyin, sai ya cire, an gane ko, wata kalma ya ajiye, in ko akwai a ciki. In ko babu a ciki, zai iya kawo abin da zai ba da ma'ana. Kamar yaya? Kamar za ka fassara a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Kana iya sa masa unwani ashaddu ayatin alal ulama ne, ayar da ta fi tsanani akan malamai. Daga wannan sai ka shiga, sai ka yi shimfiɗa, ka yi bayani a kayi tuku, ta ina ayan ta fito, mai take nufi. Bayan ka fahimce shi, ka karance shi, ko ka karance ta, ka fahimce ta da kyau, sai ka kawo aya a tamurunan nasa. Kaga akwai abin da aka baro a baya, to siyakin ne zai gwada maka. In ba aka ba, ai kowa za ta a tamurunan nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, ai bai fito ba. To amma saboda siyakin da aka taho zai nuna cewa malamai ake nufi. Malaman wa? Malaman Yahudu. Su kaɗai ya tsaya aka abun? Na'a, duk wani wanda ya yi irin aikinsu zai iya shiga ƙarƙashin. Eh, Ai su ma bayin Allah ne. Da da suka yi wa kansu mai gata cewa suna Allah ne, muka ce a'a, ai kowa ma na Allah ne in yayi daidai. To haka nan duk wanda bai yi daidai ba, shi ma zai same shi abin da ya same su. Shi yasa ashaddu aya alal ulama: atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Wa yuqaddimu lahu bi muqaddima, shi yasa muka ce zai gabatar da wata muqaddima dangane da wannan ayan da zake so ya fassara, haula uslubikum القرآن الكريم في عرض أفكار الموضوع، ويحاول أن يقسمه إلى أبواب، زي كوكوري يربع زواغا بابي بابي وفصول دكما وتربه ومباحث، كما yadda muka sa mabahis guda huɗu anan, shi ma zai jero su ga mabahas, ko ce ga bab bayan bab, ga fasl bayan fasl, ga bahas, mabahas bayan mabahas, sai ga matlab bayan matlab, sai alfaru. Haka zai yi ne ta yadda ilimi ya kawo, shi ma ya ɗaura bahasinsa akan yadda abu ya zo. Wa yastadillu bil ayati alqur'aniyya, zai dinga kafa hujjoji da ayoyin alqur'ani, ala kulli ma yadhhabu ilayhi, bisa ga dukkan abin da zai je gare shi. Kan kana magana baka da hujja. Jama'a, kuna fahimta? Wa yatahaddasu anhu ma'a rabt zalika kullihi, zai ta bayani wannan abin tare da hada abin da ya ɗauko na ayoyi. Karka je nesa da abin da kake bayani a kai ko kuma abin da ayoyi suka zo da shi. Biwaqi'in nas, zaka dinga hada da halin da mutane suke ciki. Ka san wani karatun idan aka yi ba ruwan mai sauraro, shi yasa yana da daɗin ji. In an ce ya ayyuhan nasu, ana fi kufaru Quraish, kafiran Qurayshawa aka yi nufi, kaga ya hassase. Ina ta na fahimta, ai Yahudawa Allah ya tsine musu, sai a ji daɗin ji. Ina ta na fahimta, baraka juyo ba kai ka kalla a cikin ku akwai akin Yahudawa, ka haska musu, ka ce kuma ba wallahi ba ku fi Yahudawan nan ba, in kun yi irin wannan ga abin da zai same ku. Babu wannan. Bayan nan daga cikin ababen da ya sa Malam Abubakar Gumi, Allah ji kansa da rahama, yayi tafsirin sa. Ce in an je tafsirin Ramadaniya, jama'a zaka ga sun taru ana ta ba da kissosi na Annabi Ibrahim, yadda yi da aljanu da tururuwa da tsuntsaye da menene nan. Idan ma'ana ina gaya ma, idan kassasin ɗin nan suka riƙe wannan zancen, za a daɗe ana sati 2 ana abu ɗaya. Kamar yadda ka san ana zuwa a kalli bidiyo a da, haka ake cicirundo ake zuwa, don su nan ba ruwanmu ne, su masu sauraro ne kuma suna jin mai ba da su ake ba, ba abin da ya shafe su. To karatu kare ya zama haka. Bayan ka yi ka samu wayan abubuwa, ka hasko wa rayuwar mutane da kuke tare a ga yaya abin yake. Jama'a fahimta? Wa mashakilihim, kuma da matsaloli da ake da su, wa muhawalati halliha, sannan kuma za a yi ƙoƙarin yadda za a warware abu, wa ilkai adwa'i qur'aniyya, sannan kuma a haska haske irin na alqur'ani alaiha, cikin kan matsalar da ake ciki, sai a haska, sai a samu waraka. Amma ba haka ba, wani abu ya faru, maimakon ku je ku karanta qur'ani ku samu matsalan abu na yadda za ku warware matsalan, sai ka ga a za a taru ne, za a yi addu'a, za a sauke qur'ani a yi addu'a. Da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi. In abu ya faru, ayoyi ne suke sauka suke warware wannan rayuwar da ake ciki, ga matsalar da aka warware. Amma mu ya muke yi? Maimakon mu karanta mu yi aiki da shi saboda abin ya tafi, a'a, za mu yi addu'a ne. Shi kuma Allah abin da yake cewa, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai sun canza da kansu, bare sauko ya canza muku ba. Haka nan za a ci gaba da yi. Wannan ma ya tafi yayi takwas din ya tafi, wani ma zai zo yayi takwas din. Haka nan muke sai mun canza. Allah ya sa mu canza zuwa miki. Na'am. Wa yatajannabu khilal bahsihi at-ta'arrud lil amwal ko na'am alwan aljuz'iyya. Me wannan? Khilal bahsihi at-ta'arrud lil alwan ba me alwan? Shi yasa nake tambaya me al amwal al juz'iyya.
A bai ba da ma'ana ba ko? Eh, launi wanda yake na gefe, kamar misali nassi ne yake tattara wayansu abubuwa, kamar yadda da muka kawo buniyal islamu ala khamsin, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati. Kaga hadisi yana ɗauke da abubuwa da yawa. To kar mutum yayi tatarruki ya je yana bayanin azumi ya buge da maganan kalmar shahada. A'a, ya wuce ya gilme ya bar wannan launi ya je me akan abin da ya sa mashi unwani. Wasal yawa fi tafsir al-ayati fala yadhkuru al-qira'at, kar ma ka je ka kawo kira'o'i. Idan kana ɗauka kira'a ma'ana yana canzawa, daga ma'ana ya canza kaga karatun zai birkice. Allah sa an fahimta. Eh, in karatu ake yi kuma ana hada da maganar cewa qira'at, to wannan tafsiliya da tafsiri ne da ake yi mai tahliliya, komai ana an gane ko inda kira'a kaza ne to ma'ana ta canza ta koma kaza, idan aka ga harafi kaza to ya koma kaza, to abu ya ribirkice kenan. Amma tafsirin mawdu'i ba a tatarruki zuwa ga wani abu, abin da aka yi mai unwani aka yi akan sa ake tafiya. Na wa wujuhul i'rab, kuma kar ya kai ga wato nau'o'i na lirabi, in an ce kaza ne lirabinsa kaza da wani ne. Wan nukatul balagiyya, ba za a tatarruki zuwa ga balaga ba illa bi miqdarin ma yulqi adwa, sai dai gurgurdun abin da zai haska ala afkaril mawdu'i, bisa ga tunani da ake yi na wannan mawdu'i kadai al-asasiyya wanda yake shine na tushe, kare ya shiga na bangarori. Jama'a na fahimta? Yawwa. Wa ya'rudu ma yahduthu anhu bi uslubi jadhab wa yu'ridu ma yatahaddathu anhu, sai kuma ya bujuro da abin da yake magana dangane da shi bi uslubin jazzab, ya zama yana da usulubi mai jan hankali. An gane ko? Eh, usulubi na mutane kala kala, jama'a dai usulubansu kala kala, daga guri ne zuwa guri. Kun san mu a nan kasan sai wace jama'a ku ci Allahu akbar, ku ci Allahu akbar, sai an caza an caza an caza sannan a dan ba su karatu. Haka muke yawa. Wani gurin kana fara kabara ta da Allah ya wuce, me ya bar kana mana kabbara? Kuma ka lura duk lokacin da ake yawan kabarbari sai a hankali, ba karatun yake shigan mutane ba. To waɗanda suke kabbaran nan an bar su in kallo ne, an haska 'yan siyasa ko an haska wani malami ko an haska wayansu mutane ne daban, su yanzu 'yan kallo ne za su more. Amma da ake maganan cewa maza ku yi adalci tsakanin matanku, kasa ɗin ma masu sayan kaɗan ne lokacin kasa ɗin. Yanzu ma wannan ba zai yi trending ba, bari ko mana ba zai yi trending ba, saboda an taɓa su. A fidda zakka, jama'a ku kula da karatun Qur'ani, jama'a kaza da kaza, sai gaji kowa yana kan dogon bai yi daɗi ba, cikin kowa zai yi laushi ne. Amma in ana maganan wani abu sai ana ya talatta zauna bi kalami, za su ji daɗi. To saboda haka kar mutum ya je gefe ya zo da usulubin jazzab li tawdihi marmal ayati, saboda ya bayyana abin da ayoyin da suke nufi wa maqasidiha, da kuma abin da ake wato take nufi, wal hikmati, da hikima ilahiyya na Ubangiji a ciki, fi ardil afkar, fi ardi afkar al mawdu'i, wajen bujuro da wato tunanin wannan mawdu'i bi usulubin muayyana, ya samu wani salo wanda yake na musamman, wa ikhtiyari alfazi, sannan kuma ya zabi lafazza muhaddada laha, wanda yake kebe na musamman dangane da wannan. Wa hadha al-launu, wannan launi min at-tafsir al-mawdu'i huwa al-mashhur, shine dai wanda ya fito sarari fi urfi ahli al-ikhtisas, wa sanin waɗanda suke ɓangaren su ne. Wa idza atlaqa ism at-tafsir, wa idza utlika, idan aka ambaci suna at-tafsir al-mawdu'i, fala yakadu yansarifu adh-dhihnu illa ilayhi. Eh, tunanin mutane ba zai kai ko ina ba sai ga wannan. Walakad kasrat mu'allifatu ko mu'allafatun qadimatun qadiman wa hadisan, wato wallafe wallafe sun yawa da yanzu fi hadha launi, ga wannan launi min at-tafsir al-mawdu'i, daga cikin tafsir al-mawdu'i. Fama kutiba Da kuma abinda cikin abinda aka rubuta akwai ijazul Qur'an. Sai a tattaro. Na'am. Na'am. Fi ma kutiba fi ma. Na'am. Sai a raba a sa yawon ko? Ijazul Qur'an. An-nasikh wal mansukh fil Qur'an. An gane ijazul Qur'an ko? Mujizoji na Al-Qur'ani. Akwai ababe da Qur'ani ne kawai yake zuwa da shi. Ba za ka same shi a nasir ba, ba za ka same shi a shi'ir ba. Wani lokacin in ya koro sai ka ce kawai wannan kamar shi'ir ne fa. A me yasa shi'ir ne? Saboda yana da kafiya. In ya ɗauko kafiya har yana karye wani larabcin saboda yi daidai. Wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha. Kaga yana mai kafiya yana karewa da ha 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 ha. Ya to ba masu shi'ir din masu kace kai wannan ba shi'ir ba. Don ka ɗaura cikin buhun bahari guda ɗaya da zai hau. Sai yadda masu wakan a gurin kaga ya ba su ruwa ko. In ka ce nasir ne, babu nasir da ake rubuta da irin wannan, nan ma ya ba da ruwa masu rubutun zube. In dai labari ne ya ɗauko, aka ce wannan labari ya aka yi, kagaggen labari ne ba kagaggen labari ba ne, don za ka samu abin da yake faɗa a wani littafi. Shi yasa Ƙur'ani littafi ne gagara koya, gagara bado, ya fi ƙarfin kowa, shi kansa shi ne mujiza. Ina wata na fahimta. So annasikh wal mansukh fil Qur'an, an san annasikh ko aya da take zuwa ta soke hukuncin wata aya, dama baya zuwa sai akan hukunci ne. Ayoyi da suka zo akan kisas ba a yi musu nasku. Ayoyi da suka zo akan tauhidi ba a yi musu nasku. Ayoyin da ake musu nasku shine ayar da take ɗauke da hukuncin wani abu. An fahimta? Ahkamul Qur'an, amsalul Qur'an, malamai suka yi ta rubuce-rubuce, majazul Qur'ani kadimin illa amsalatun natiqa ala ahammiyati hadha al-lawn min at-tafsiri inda salaf salih min ulama'i hadhihi al-umma. Na'am, an fahimci wannan? Ala ahammiyati hadha al-lawn, sun yi rubuce-rubuce saboda muhimmancin wannan wato kalar tafsiri a gurin manyan malamai da suka gabata daga cikin salafus salih na wannan al'umma. Wa kadhalika al-mawdu'at al-mukhtalifa, hakanan wato mawdu'o'i masu yawa al-mu'asira wanda ya shafi irin na zamani, al-muta'allika bi majalat al-ma'rifa, wanda yake tare da wato bangarori na sanayya al-mukhtalifa, shi ma wanda yake daban-daban, haisu rabata hal bahisuna bil Qur'anil Karim, kamar yadda wato masu bincike suka hada wato na Qur'ani suka game da cikin abin da suke rubutawa, wa nazaru bi minzarihi ko haka ne yau sai suka duba ga mahangansa ila hadhihi almajalat, zuwa ga waɗannan tegogi ko wannan gurare, wa kaifiyatul basi anha, da kuma yadda za a bincika a fitar da abin da ake buƙata a kai a ciki. Da muna magana akan cewa mutane suna bincike ne na yau da kullun saboda su isa ga abin da yake cikin Alkur'ani, musamman musulminsu. Yanzu mun ɗauka misali ayatul kauniya, akwai a Sheikh Dr. Nagulur Najjar. Wannan mutumin ya haddace Kur'ani yana da shekaru 15. Ya karanci Larabci, mahaifinsa ya tura shi zuwa garin su doctor. Ya je America, a can ya yi karatu, sai ya karanci science. Daga nan ya dawo ya dinga bincike a cikin Alkur'ani mai girma, wanda ya yi daidai da irin ababe da ake yi na bincike na ayatul kauniya na duniya yake gwarawa.
Ijazul ilmi. An fahimta? Shi yasa yana littattafai, akwai littafi guda ya sa mashi suna Al-Ard, ya kamata kowa ya mallake shi. Littafi guda ya ce Al-Ard, Al-Ardu, kasa. An gane ko? Amma littafinsa ana buga ne a babban kamfani wanda yake kayan da ake amfani da shi ba kayan ne na je kana yi ka ba. Hoto, idan an yi hoto, kaman ka yage hoton ka yi wani hoto, haka yake fita kal. An gane ko? Akwai littafin da ya yi akan wato kwari da Kur'ani ya yi ta'arrudi akan maganarsu. Da ya zo akan ba'uda, ita ba'uda menene kenan? Sauro ko? To aka yi mata hoto, hoton masu 'yan hotunan za su gane, sai da aka jawo kashi so 600 sai ya fito kamar tractor, don saboda komai na jikin shi yana bayyanuwa. Ina ta na fahimta. Wannan bakin nashi yana da makamai guda uku. In ya zai zauna, don saboda karkaji wani abu, sai ya diga wani ruwa sinadari, sannan zai sara. In ya sara kuma zai zira ciwo ɗinsa. Duk wayannan kayayyakin aikin daban-daban ne. In ya sa kuma sai ya buɗa tukun, sai ya me, sai ya za. Malaman cikinsu kenan. Amma an samu sauran kauye, ai ka ji wiwi, sai ya zai ma abu na a kunne ma tukun, wiwi wiwi, ya ce kai, sai a kashe shi kawai a banza. Ina fata ana fahimta. To sai ya dinga kawo irin waɗannan abubuwa. Idan an ce sauro yana da kaza, ce ai Alkur'ani ya riga ku. Sai ya ɗauko ayan ya zai ajiye, ya fassara da turanci, ya haɗa da science ɗin da aka yi abin nan, sai ka ga musulmi yana samun fahimta fiye da ma waɗanda suka yi bincike. Saboda mi? Saboda shi yana da littafin da ya zo daga gun Allah subhanahu wa ta'ala. A hakan ya gama rayuwarsa, yanzu ya kai wajen 90 da wani abu shekaru. Yanzu na ga kwanakin baya an ajiye shi, na ce da Allah ku bashi mana ya huta. An haska mishi a talabijin yana ta bayani. Ce wannan ya kamata ya yi ritaya. Kun san shekaru in sun ja, ya kamata mutum ya bar karantarwa, kamar yadda malaman hadisi suke ta magana. Su Imam Ahmad sun yi ritaya kafin su rasu saboda shekarun sun ja. Ma abin da nake ƙoƙarin faɗa shine ana haɗa abin da ake karanta na Alkur'ani da kuma ilimi da yake bujurowa ma jama'a da zamantakewa da ake. Jama'a fahimci wannan? Na sawa'un kanat hadhihi almajalat mimma yata'allaqu bil kaun, wa'annan gurare shin abin da ya shafi ayatul kauniyya ne? Ayatul kauniyya shine ayar da yake bayani ababen da yake cikin halittar da za a iya riska. Kun ga kamar misali ruwan sama, ruwan sama da ake bayani, was sama'i zatir raji'. E sama wanda yake barin tambaya, me ma'ana was sama'i zatir raji'? Waya zai bani ansa? Wannan ma yana daga cikin me tafsirul mawdu'i ne. Me was sama'i zatir raji'? Ya kaman kuna tunanin bi asama ba, kusan asama ba? Me ne asama? Sama. Abalaji, sama ko ba sama ba ne ba? Sama ne. To zatir raji fa? Mai zubo da ruwa, mai zubo da ruwa dugo-dugo. Ya fasaru? Kamar za a yi muku ba zata, shi yasa kun yi shiru ko? To lalle ko za a yi ba zatan kuwa. Wasama'i anan kaji sunan sama, amma abin da ake nufi girgije, ba sama ba. Zatin raji'i, wanda yake maimaitawa, a turo ruwa daga kwata, gulbi, teku, Ruwan da yake gurin nan su ne za su haɗu su haura. Da ikon Allah kuma a sake dawo muku da wannan ruwan. Yaya? Kaga akwai bambanci, akramakallahu, da sama mai ruwan sama dugo-dugo ko? Akramakallahu. Ina fata ana fahimta. To, saboda me? Saboda yanzu nan kana hawa jirgi ma za ka iya wuce kan, ana ruwan sama kana iya wuce me? Gurin giragizan. To ashe giragizan ba wai can sama wani guri ne daban ruwan ake, a nan nan ɗin ne dai suke haurowa su sake saukowa, suke haurowa su sake saukowa, shine ake ta me? To shi da wannan ne waɗansu suka ye, to in an nemi misali kenan. Yanzu misali in an samu abinci ko abin sha da zafi, idan aka rufe, akwai wani digirin da zai kai ruwan da yake cikin tuwo ko cikin kunu ko cikin miya, wannan ruwan zai tsutse fara neman fita. Idan an rufe da murfi, murfi sai ya riƙe saboda sulba, saboda yana da tsantsi, bayan da zai yi ya rasa sai ya mammannu. Saboda haka abinci mai zafi da aka ajiye in yayi sanyi, kana zo kana budewa sai ka ga ruwa ya faci sar. Ƙaramin misali ne wannan. Yawa, to akwai dumu, wato wani digiri da zai kai wajen dumi, in ya kai ruwan za su tashi sama a hankali su je su haɗu da ikon Allah, Allah ya tura zuwa inda ya kamata a yi ruwan ko inda ya umarni a yi ruwan, sai a yi ruwan sama. Da wannan ne was sama'i zatin raji ake magana, ba sama can ɗin ba. Allah ya sa an fahimci. Irin wayannan abubuwa su ne ayatul kauniyya, misali kenan, bil kauni al muhit bil insan, abin da yake kewaye da mutum, min ardin, na kaman kasa. Yaya za a yi tsiro ya fito? Shi ake karanta. Shin tsiron sai da buzur ne, sai da iri da aka shuka, ko kuma idan aka karye wata gaba na bishiya ko na ice za ta iya sawa? Duk bishiyan da idan aka karye zai ba da nono, mana zai fito, ruwan da zai fito ya zama kamar nono fari-fari, irin wannan idan ka sake dasawa zai iya kama ya tafi. Ilimi ne malam, abubuwan suna da yawa da suke ta kawowa, min ardin wa samawatin, kaman abin da ya shafi ƙasa da sama, wa kawakib da kuma taurari, wa nujum wa kawakib da kuma duniya kai masu yawo, wa nujum da taurari, wa bihar da kuma koguna, wa muhitat da kuma manya-manyan koguna, wa jibal da duwatsu, wa nahar da koguna, abin da koruma kenan ko, wa nabat da kuma tsirrai, wa haiwan da kuma dabbobi, aw kanat mimma yata'allaqu bil insan, ko kuma abin da yami yake tare da mutum, ya ta'allaqu bil insan khalqihi, wajen halittarsa. Da mun fara maganar cewa yanzu an kai ga munzilin da ana iya samun yaro mai uwa uku. Ɗaya za a ɗauki kwanta, ɗaya kuma za a yi amfani da mahaifarta, ɗaya kuma ta shayar da shi. Mutum ɗaya ne amma yana da uwaye mai guda uku. To mai aifuwa da mai shayarwa, Musulunci ya zo da labarinsu, hukunce-hukuncensu, malamai sun yi rubuce-rubuce. Tunda yanzu yana da uwa uku, shin ɗayan nan da aka kirkiro, me hukuncinsa? Ita ma ta shiga cikin jerin iyaye ko bata shiga ba? Ta shiga? Ta shiga ko bata shiga ba? Eh? Ana sauraro? Na? Eh, yanzu bari ma mu je, to wacce ce uwa ta gaskiya cikinsu? Bari mai tambaya, shin wacce aka ɗauki kwanta ko kuma wanda aka yi amfani da mahaifarta? Eh? Wadda aka yi amfani da mahaifarta. Ga wayannan malaman kuma suka ce wanda aka ɗauki kwanta. Wanne ne gaskiya? Eh? Wanda ta haifa? A wanda aka ɗauki kwanta ne.
Ai wani ɓangare ne daga cikinta aka ɓare, kaga ita ce. To ita fa wacce aka ajiye ɗan a cikin mahaifarta, ita fa ta tafi a banza? A ba ta tafi a banza ba, ita ma uwa ce. Ai duk wata wahalar da Qur'ani yake faɗa, ai ita mai wacce ta yi ɗauki cikin nan ita ce ta sha wahala. Ai wahalan ala wahalin. Wa hamluhu, amma wa fisaluhu ba ta samu wa fisaluhu ba. Wa fisaluhu ita wancan uwar ce za ta yi. Hamluhu ɗaukan cikin ne, dama sun raba ne. Eh? Wa wada'at kurha, sannan kuma ta haifi da ƙyar, ai kun san naƙuda ko? Eh, to saboda haka ashe wa'annan abubuwa suna nan tahowa, kamar da muka faɗa, duk za a iya yi, ba abin da zai hana. Kuma abin mamaki yanzu bincike ya kai, bincike ya kai, wadda ba mu gama wannan, bari mu gama. Saboda haka in ta haifa wancan ta shayar, yana da iyaye guda uku. Abin da ya haramta ga waɗannan iyaye guda biyu na shayarwa da wanda aka ɗauki kwai a cikinta, to haka nan ita da ta ɗauke ta a ciki, ita ma ta haramta gare shi, ta zama uwa. Yana da me? Yana da uwaye guda uku. Kuma bincike ya kai yanzu idan aka haɗa ɗin za a iya me? Za a iya yin wayansu canje-canje. Da yaron da muke so ɗin ƙarfafa ne, kalan soja. Mai hanci kaza, mai sonko, mai babu kaza, duk ka rubuta ka bayar, za a ciccire a sassa, kuma hakan zai fito da izinillah. Kamar da muke ce a antum, wani abu ɗaya ne kawai, nutufa ne ba za a iya yi ba. Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Wannan kadai ne ba za a yi, amma sauran abubuwa duk za a iya yi. Yanzu kuma ya kai ga bincike ya kai babu zuciyar da ya fi kama da zuciyar ɗan adam, kuma an gwada an gani ya zauna, babu zuciyar dabba da ya kai kamar zuciyan alade. Eh, zuciyan alade. Jama'a, Allah ya kiyaye. Menene aikin zuciya? Zuciya tana da ma'ana guda biyu. Zuciya da take qalb, kake tunani da shi, kake jujjuya abubuwa da shi, daban. Sannan kuma zuciya wacce tana nan ne kaman kafireto, shine wannan nami na soka. To na sokan ne yanzu za a cire wancan saboda ya lalace, za a sa na alade. Zuciyan alade kuma malam, za ka yadda? Alade ai haramun ne. Naman ta fa haramun ne. To amma ina tambaya, naman mutum halal ne? Yaya? To amma abun akwai abun iskali ko? Eh, ƙwaƙwalwa ba zai karɓe da wuri ba, amma a hankali za ku gane. Sai dai kuma a tambayi waɗanda aka canza musu zuciyarsu da na alade, shin suna da al'adan aladu ko kuma? Kun ga bincike ya kai musu suna irin waɗannan abubuwa. Mutumin da yake so ya ƙara tsawo, akwai inda ake ƙara mishi tsawo, a raba mishi me? Ƙashin cinya. Kowane awa 6 akwai karfen da za a ɗaura maka kana juyawa. Kowane awa 6 kana juyawa, lokaci zai kai ga mutumin da ka san gajere ne sai ka ga ya ƙara tsayi. Su ba abin da suka tsaya, komai kullum bincike suke yi. Shi yasa malamai suka zauna suka duba suka ce to gaskiya ba ya kamata ana bibiyan wayannan abubuwa don an ake yi. Da shi yasa aka samu fiqhu qadaya mu'asara. Fiqhu Abin da ya shafi al'amura da suke faruwa a duniyarmu na yanzu, wanda mutanen da ba su san da shi ba. Eh, sickle sense kafin a haifi yaro ana iya warkewa yana ciki. Na kuma shi ba zai kamu da wannan ba, ko kuma ya warke ma gaba ɗaya. To, ban san me ake yi ba yanzu haka. Akwai wani yana Egypt. Na'am. Kana ji mun labu? Eh. Na'am. Akwai a ɗauki kwan mace, akwai ɗauki manin namiji. Wai wanda mijinta bai haifa. Eh. Na'am. Eh. To, mun koma baya kaɗan. Yaro da yake da uwa guda uku, to aka samu wani ga namiji da matarsa, ita tana na lahiya lau, amma mijin maniyinsa bai iya kyankyashe kwai, shi yasa bai samu aihuwa. Shin akwai dama a samu wani ya ba da wato maniyinsa a hada da kwan matar, a sake mayar mata ta aihu? In ta aihu, yaron nan na waye? Eh, me matsayinsa? Matsayinsa shege mana. Eh, ƙwarai ko. Ba ruwan mai auren ba ne ba, ba ruwan mai auren ba. Eh, wannan haramun ne. Ya zama zina, ya zama ɗan zina. Matukar babu aure tsakani, ba zai yiwu ba. In dai ko yana son ya ga ƙaramin yaro a cikinsa, ya je ya samu wani yaro da aka haifa, ya yi tabanni, ya ɗauka, ya zai ya raya gida, sai ya zama baba kawo. Na eh, baya aihuwa. Na a ɗauko na matan. Eh, akwai abu biyu ne anan. Eh, akwai na wani bai halitta ba. Akwai wani wanda halittarsa ne bai iya harba mani, amma maniyin lafiya lau, amma jikinsa kusa wani abu akwai kunya faɗe shi ko? E, al'aurarsa ba yi da ƙarfin da zai harba ya kai mahaifa. Su sun sani ana cewa ka kawo mani, ana gurin ma sai a cire. Na ga da yawa da aka yi, za a cire manin a jikin mijin, sai a haɗo a sake maiwa matar, kuma cikin zai zauna har ta aihu. Irin wannan yana yi. Amma wanda tun farko maniyin ne ya mutu, kasan kala biyu ne, baya aihuwa saboda me, amma idan kayan aiki ne lafiyar shi lau, mata uku huɗu zai iya ajiyewa ya yi amfani da su, amma kuma maniyin da zai fito bai da ba rai. Allah sa an fahimci zancen. To irin wannan, idan aka ɗauki maniyin wani aka hada da kwan matarsa, to wannan zina ne. Kuma daga nan matar tana da dama, in an fahimci ba ta baya aihuwa, tana da daman ta nemi fitar a gida. Da hadisin da ya hana mamin gairi dalilin ne ko? Yawa, ba tare da dalili. To wannan akwai dalili, in ta zauna a gidan za ta mutu ba ta da ɗa. Ta samu yanzu, malam ina son ka, amma ka sauƙaƙa min, ina son ka, tunda kai ba za ka iya wannan ba. Yawa, in yana da abin nan sai ya sake ta, ta je ta yi aure a wani wuri, ta samu yara uku huɗu, ta tada tsiya, kuma a sake ta a can ta dawo, in can ɗin bai yi daɗi ba. An fahimta ba? Ba ansar tambaya shine in an yi wannan yaron shegi ne, bare gaje shi ba, ba abin da ya haɗa shi da shi. Na mun ja lokaci ko? Na saura minti 6. To sai mu karasa da wannan bayanin.
In ya so sai mu bashi mu tashi a inda ya kamata. Na'am, abin da yake nan shine jama'a suna bincike wannan kawakib, kaukab duniya ce, kamar rana, kamar wata, kamar duniyar. Kun ga idan aka cilla mahanga a sama, ana iya kallon duniyar mu, shi blue ne in kafin a yi nisa. In an yi nisa zai zama fari ne kake kallonsa, har ya zama baka ganinsa. To duniyar mun nan kaman a bayan ƙasar nan ne ka ɗauki tsakuwa ɗaya daga cikin tsakuwanni, irin yawa da ake da su. Sannan kuma akwai majmu'a majmu'a da suke tattaruwa suna juya go ɗaya, suna falaki ɗaya. To irin waɗannan masu ilimi suna ta bincike kullum, har ma suna cewa to shin za a samu wata duniya banda tamun nan wanda suke da mutane? Allah da ya ba mu labarin cewa ya halicci sammai bakwai, sannan kuma kasai bakwai, al'amuransa suke ta gudana a ciki. Kun duba ƙarshen wace sura? Ya tanazzalu amru bainahunna? Kai yayi zafi ko? Ka arran kowa ya laushi. To ana ta nema me? Neman ina wa'annan duniyoyin suke. Shin a nan duniyar tamun ne Allah yake nufi? Ko kuma wayansu duniyoyi ne daban, amma har zuwa yau ba a samu wannan ba. Da wannan aka ce ba a ce babu ba. Waɗansu kuma kafin a fara irin wannan aikace-aikacen suna cewa to in ka wuce kaza akwai duniya kaza a ƙasan nan, akwai duniya kaza a saman nan, akwai sama kaza kaza kaza. To saman ma wani lokacin ana bayyana wa gwargwadon yadda idan mutum yake kalla ne. An fahimta? Rana yadda take fadowa ana fassara maka gwargwadon yadda kake kalla ne. Amma ba haka ba, rana ba inda take fadowa, juyawa take yi, giyabi take yi ta sake fitowa. Sama tana juyawa, rana kuma tana guduwa. Kowane na tafiya. Kamar yanzu agogon nan ba akwai yasu guda uku ba, kowane na tafiya, waɗansu sun fi waɗansu gudu ko? To haka nan ne suna cikin falak ɗin yasbahu. Ina fata ana fahimta. To insha Allah akwai abubuwa da yawa wanda za mu ji shi gobe idan Allah ya kai mu, musamman ma babu sharuɗan mai fassara, sharuɗan wanda yake tasaddi ga tafsiri, wanda zai yi tafsiri. To za mu zo akwai wata bayani ga wanda zai yi tafsiri ko kuma zai yi tarjama. Yanzu jama'a ana tafsiri ne ko tarjama yake? Tarjama. Kun yadda tarjama? Yawa, a'a, ko mufassirun ne ko mutarjimu? To shi kenan za mu ga wanne ne wanne insha Allah. Na baba?
Wanda ya karanta geografiya.
Wanda ya karanta geography, eh.
Ai wanda analysis da ruwa.
Haka, zancen ruwa.
Ya ga malaman hisabi.
Eh, malaman
Hisabi wanda ƙasar taurari.
Eh, na'am.
Sun ce ruwa zai zo a lokacin, me bambancin su da turawa da ana kuma kafin wannan?
Safi kace?
Ana kafin waɗannan malaman.
Malaman safi?
Malaman hisabi.
Lissafi?
Hisabi.
Ok, hisabi mas?
Za su ce ruwa taurari kaza.
Ko takwas kake nufi?
Bambancin su da turawa. Kuma ba ana ba ganin laifi na turawa, amma ana ganin laifi na malaman.
La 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 la, ai duk wani wanda yake kafurta mutane akan abin da bincike ya nuna bai kai zuciyarsa nesa ba, saboda yana gani sun yi karo da abin da ya sani. Amma ba abin da ya hada su da kafirci, shine bincikensa ya yi kaɗan. Ina ta na fahimta? Eh, weather focus, akwai waɗanda suke kula da yanayin duniya, har ma suna cewa a wannan shekara ga abin da zai faru dangane da ruwan sama. Wani lokacin su ce za a yi damuna da wuri, kuma zuwan zai ɗauke da wuri.
Hakan yana faruwa. Ko ambaliyoyin nan da aka yi, sai da aka faɗa farkon damuna an ce ana sa ran abin da iliminsu ya nuna musu bana za a yi ambaliyar ruwa. An yi ko ba yi ba? An yi. Taya suke ganewa? Karatu ne. Eh, faddal.
Shi ne tambayar nasa shi malamai Turawa da suke cewa za a yi ruwa da kuma munajjimi da muke da su ce kaza ne.
Eh. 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 Shi ne ke tambaya masu duba? A duba kan ai ƙarya ce ita.
Shi ne ce
An fahimta? Eh, bambanci shine waɗancan in abun bai fito zahiri ba, ba za su faɗa ba. Bincikensu ne yake nuna musu. To shi wannan ɗin yana nan zaune ne yana kirdadon kai da molanka yake yi. Eh, na fahimta ka zan kai. Eh, zan ji. A'a, in ka taurarin suka karanta a hanyar gargajiya, ai wa bin najmi hum yahtadun ko? To har a tafiyar cikin sahara za a iya kallon tauraro su ce muna gu kaza ne, kuma kaza muka fuskanta, kaga ana amfani da shi. To sannan kuma yau da gobe da kula da to wayannan ma wala faka da wannan ne suka ci gaba ai. Ina ta na fahimta, da wannan ne suka tsawara suka mayar da abin ya zama na ilimi. Ina ta na fahimta, in ko ba wai duba suke yi da wannan ba, a'a, in karance-karancen tauraron sama ne suke karanta suke ba da bayani, ba su da bambanci. Ba su da bambanci, kuma ba wannan ne ake kafirta mutum da shi ba. A'a, mutum ya ce na ga hannunka, ya kalli hannunka ya ce eh kai kana tauraro kaza ne, in an yi kaza da kaza kaza, irin wa'annan shine kafirci. Amma ka mutum ya kalli tauraro, kamar misali ladan da babu agogo, in sun fito suna kallon tauraro su ce lokacin asuba ya kusa da sauransu, da me suke sani? Da kallon sama suke sani. Wannan shine asali, shine tushe. Ta da ake kallon ana laliban watan Ramadana a sama da mujarrar ido ne suke nema, amma yanzu sun sa Microsoft suna kallon har ma watanni 2 3 din suna ta rubuta ya za a yi, ya za a yi. Wannan ilimi ne ya kawo, saboda haka ba su da bambanci, ba wanda zai kafirta wayan nan. Amma kalmar munajjimun a cikin ilimi, musamman mana tauhidi, ana nufin masu buga kasa da kuma wanda suke ta'amuli da aljanu da makamantan wannan. Wannan wani abu ne daban. To lokaci yana karna. Alaihi salam na why? Okay, Zaghlul Najjar a doctor. To bari rubuta, bari zan rubuta maka in na tashi, don yana da ba suna ne ma'aluf ba, ba suna da aka saba ba ne. Na'am, na'am. To bismillah. Eh, za a bayar. Na'am. Eh, shafi na 13, me yake cewa? Na'am. خلال بحثه التعرض للألوان. ألوان. Lokacin kafita ne, alwan, lil alwan, ba amwal ba. To alwan ne, launi ne zaka ga daban-daban idan kana bahasi yana jiwo maka. Mimun din zaka maishe shi lamu.
Yana neman ƙarin bayani hakikanin abin da sa.
Eh, abin da sa, eh, bai bari ka ji. Idan ka tara nassosi akan cewa za ka yi magana ne akan wani maudu'i, to nassosin da ka tara na Ƙur'ani da hadisi suna zuwa da waɗansu abubuwa. Yanzu misali kana magana ne akan azumi, an fahimta? Za ka iya samu ya yi walladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kaga wannan zai dinga jerowa, ka fahimta? Zai baka bayani tiriyan tiriyan. Amma lokacin da ka zo za ka ɗauki hadisi buniyal islamu ala khamsin, Shahadatu an la ilaha illallah, ha? Ba ka da alaka da wannan. Wa anna Muhammad rasulullah, ba ruwanka. Wa iqamis salati, baraka tanka ba. Wa ita'i zaka, ba ruwanka. Wa sawmi Ramadan, aha, sai ga abin da mahallin shahidi na. To shi yasa kar ka koma ga launi na bayan nan ka ce za ka yi bayanin su, a'a, ka bar su a yin da suke, ba ka da alaka da su a wannan gurbin bagiran. Bayan walala ka wasal. To abin da muka wada dai Allah ya ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe Allah ya fi mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Akwai istifsarat da ya kamata in samu kafin tashi. Kun ga dai yadda muka gudanar da na yau. Shin akwai mulahaza da kuka yi, kamar misali usulubin, akwai abin da za a gyara? Yawwa, Allah ya sa akwai na biyu ma.
Na farko, wannan kayan sauti.
Kayan sauti.
Yakan sa kamar ba a jin magana sosai.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu mu da muke kusa da kai, muke jin abin da kake faɗa.
Na'am.
Saboda mu muna ji daga bakin ka.
Eh, direct ne ba wannan ba.
Wataƙila da za a ɗan matsa da shi baya kaɗan.
Eh. Oh, kamar haka? Ta ai tintini kun wahalu kenan, kunnen ku na ciwo. Yanzu ana jin wannan? Wannan yafi? To na ji, gobe za mu saita. Abu na biyu.
Kamar kamar Hausar ce.
Yawa ya raba. Ya yi wala.
Eh, ku yi haƙuri. Hausan nan wannan fa kirdado nake a 1992 ko zo in kashe ka banji. Ban tashi a cikin Hausa ba. Ka fahimta? Har an sa min ranar aure na gudu na fito karatu. Kaga na yi wa Hausan hawan feda. Hawan kawara ko hawan feda? Yau hawan feda ne. Na yi wa Hausar hawan feda. To yanzu hakan ma da kyar da kyar nake ta nemo su, nake lalabo su. Ina yi da Larabci ya fi min sauƙi akan da Hausa. Eh, to mu koma Larabci. To a to inda Larabci ne ai lahiya ke. To duk in ya ga.